Jigon rahotanninmu a yau zai kalli batun yadda aka yi takara tsakanin mutum da aljani a kan wata mata, wadda aljanin ya ganta yana so ya kuma yi kutse cikin jikinta. Tun da dai wai shi mijinta ba santa yake ba, amma a faɗarsa. Kuma sannan bugu da ƙari wai shi aljanin ya riga shi ganinta tun tana ƙarama matashiya da jajayen sawunta ya ganta yana so, shi ya sa ma yake ƙaunar ta fiye da shi, don haka wai tun da sun fi daɗewa sosai suna tare da juna kuma sun fi shaƙuwa, shi ya kamata a ce ya bar masa. Tabɗijan. Ka ji soyayyar mutum da aljani kuma wai mutum ne zai bar wa aljanin matarsa.
Kawai mijinta ne baya so, ni so nake ya ban min ita.
To ƙwace za ka yi kenan?
Dama tawa ce ai, ya ban min ita kawai.
Ya aka yi ta zama taka?
Kuma shi ne ya ƙwatan min tawa ce, tun da aka haife ta kawai ni fa san ta fa nake. Ba na son kowa ya raɓe ta, tawa ce.
To kai me yasa kake son ta? Me yasa kake son ta?
San ta nake, wallahi san ta nake.
Ba ka ganin ku ‘'yan matan ku na aljanu wasu sukan ce sun fi na mutane kyau ga ‘'yan matan aljanu?
Ina magana, aba, sai ya zo ya dame ni da maganarsa.
To da alama dai aljanin fa ya fusata bai ji daɗin tambayoyin da muke yi masa ba, tun da dai na ji ya fara faɗa. To, amma dai mun dace an fara kiran sallah a lokacin, shi ya sa ma ya ɗan amsa tambayar hakan nan ba ɗan ya so ba.
A'a.
Cewa aka yi ba ka ganin ‘yan matan ku na aljanu wasu suna cewa sun fi na mutane kyau, ka je gurin su mana, ka zo gurin mutane ga na ku can masu kofato,
Ni san ta nake so, kawai san ta nake.
ga na ku can irin ku masu kofato.
Ni san ta nake.
Domin dai tambayi mai gidan wannan mata, don jin to wai ko zai bar wa aljanin tun da dai yana ganin shi baya ƙaunarta?
To ai tun da yi ba jinsinsa ba ne ba, ai da an ba ma da dangantaka da ita, ai ni ne da ita.
Yanzu ba za ka ban masa ba.
A wane ya za a yi, ni ina ɗan adam tana ɗan adam, ai ‘yar uwata ce kuma matata ce, shi ba shi da alaƙa ma da ita.
Ya ce wai santa yake kuma ya ɗau shekara da shekaru yana ta ƙaunarta ina begenta, ya daɗe yana ba fulawa ƙaunarta ruwa.
To in ba zalunci ba, ta ya za a yi wanda ba jinsinsa ka ba ka ce kuma kana tare da shi?
Yanzu kai da shi wa ya fi wani kulawa da ita wajen soyayya da yi mata hidimar ƙauna?
Ni ne, ni ɗin dai ni ne, ni ne ba wani ba ne.
Kai ɗin dai kai ne a gaba? Kai ne a gaba? Yanzu ka shirya yin ƙwatar abarka da ya ƙwace?
Sosai ma kuwa, a shirye nake.
Ka shirya ƙwace? Ka yadda ya ƙwace ta ɗin yanzu ƙwatowa za ka yi ko kuma a ba ma ka ko kuma
Dama ba tasa ba ce, ba ta ma zama, dama ba ta zama tasa ba, dama tawa ce.
yanzu wane matakai ka ɗauka na rarakarsa?
Ai na ɗaura ɗamara ba dare ba rana, sai na tabbatar cewa baya tare da ita ta hanyar addu'o'i da ikon Allah.
Kuma kana ga za ka fi shi iya ba ta kulawar soyayya?
A sosai ma kuwa, me ya iya?
Shi bai iya soyayya ba?
A ina.
Ba ka ganin ƙafafuwansa watakila sau ciki yake sawa.
A to dama tunda ba mutum ba ne ba shi. A to ni kuma fa ina zai diresin ɗinmu.
Ana cewa fa aljanu kyawawa ne.
A suna dai shirye-shiryensu ne kawai, amma ba kyawawa ba ne.
Kai ka fi shi kyau kenan?
Sosai ma kuwa.
Shi yana wanka ya sa sau ciki da kofato, kai fa?
To ni ai hada babbar riga ma ba abin da bana sawa.
Dakta Yakubu mai gida Kacako, masanin al'amuran aljanu ne a nan Kano, ya yi mana fashin baƙi a kan al'amarin. Don jin koshin dama aljanun suna yin kutsen su ƙwaci matanmu na mubil adama mutane ba ‘yan uwansu ba?
To, ka san wani lokaci akwai sake na mu bil adama. Lokacin da kake ganin matsala tare da kai ba za ka ɗauki mataki ba sai abu ya ɓaci. Su aljanan nan ba sa iya shiga kai tsaye lokaci guda su iya har su iya fafin ƙarfin mutum. Suna shiga ne a hankali a hankali har lokacin da Allah zai sa su zama sun yi ƙarfi a jikin ɗan adam. Daga nan sai a hankali a hankali har an samu wannan sai su fara fushi da faɗa da mutane. To idan mace tana da aure sai ta fara faɗa da mijinta sai a fara saka su zama lafiya. To tun da farko ma dai tun a neman aure ya kamata mu kiyaye dokar Allah. Sannan lokacin da aka yi auren wajen bukukuwa ya zama an kaucewa abin da zai jawo haɗuwar shaidanu ko taruwar shaidanu da yin tasirin su.
To idan su wasu tun a ran aure ko tun a ran biki ko tun a ran fati ko tun wannan rawa-rawan da ake da wannan sa kayan da ake marasa kan gado da irin shigar da ake da wannan kwalliyar da ake wacce ta saba ma ƙa'ida al'ada irin ta Bahaushe da kuma al'ada irin tamu, wannan kare na iya jawo su a janin su abin.
Yanzu misali, akwai wani salo na soyayya ko na jan mace a jiki da miji zai yi ya hana aljani shigarta?
Idan duk wanda ya so matarsa in ya yi soyayya bisa shari'a kuma ba a samu wani abu da shi fa inna masazallahu shaytanu bi ba'd ma kasabu. Shi fa shaytan in ka samu dama to an samu kauce hanya. Sabo da mutum yake aikata shi ke karawa shaytan samun wata ƙofa da hanya. An koya maka abinci, in zaka shiga gidanka yi bismillah, in ka zo ka shiga ba bismillah ya samu dama. An ce in zaka ci abinci ka yi bismillah, in ka zo ka ci abincin ka ba bismillah ya samu dama.
Gashi ana ce masa ya koma gurin matansu irin nasu na aljanu da wasu ke cewa sun mafi na mutane kyau, amma yana dagewa shi ta mutane ya fi so, bayan kuma su ana ganin hadda kofato.
Dole sai an da Qur'anin, an bi hanyoyin da malamai suka sanya sannan ake iya samun raba. Ko an rabun, wallahi alazim sai sun kiyaye dokokin da askar ta kiyaye zama ba dan kwali, ta kiyaye zama ba riga, ta ci addu'ar shiga ban ɗaki da shiga musulunci da kallon madubi da hamma da duk abin da ya shafi musulunci. To sanan ne zai riƙa samun jikinta yana kullewa, ƙofar zai iya dawowa tana kullewa, da haka da haka har ya rabu da ita.
To labarin dai shine jigon rahotannin nama a yau.